Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Auwal Ali Umar. Wannan short video ne da wani ya tambaya a cikin group a ɗazu ta yanda ake yin P2P da ainihin shi wannan Gospay ɗin. So abin da nake za mu fara yi shine, abu na farko da zaka fara yi, zaka je kan Binance ɗinka. Idan ka je kan Binance ɗinka, gashi nan, so zaka shiga sashin P2P. Misali, tunda baya nan, zaka shiga sashin P2P. In ka shigo sashin P2P, gashi nan, misali ka zo nan, gashi nan, ka zo tsarin P2P, ka danna. Idan ka danna, abin da zaka fara yi shine zaka zo nan gurin. Idan normal zaka ga yana kan kuɗinka ne, currency da kake amfani da shi. To ka sani cewa shi Gospay abin da yake karɓa, yana karɓar XOF ne. To kawai zaka zo nan gurin, sai ka ce to ya koma kan XOF, sai ka rubuta. Amma baka gan shi ba, gashi nan ya zo, XOF ɗin zai kawo mana. To idan ya kawo mana nan ɓangaren XOF, to zaka je kai filtering adadin amount ɗin XOF ɗin da kake da shi a can ainihin Gospay, sai ka rubuta. Misali, ina da 56,000. Kuma ka sani cewa duk charges ɗin, in aka riga aka gama maka charges a can, aka gama ma charges a wannan platform ɗin nasu, to baka da wani charges kuma wajen turawa ko wajen yin P2P, ba za su ƙara cajen ka wani abu ba. Let's say a ce gashi nan na danna a 50 wannan. Shi wannan ba irin yanda ake yin P2P da kowa bane, a wannan daban yake. Shi wannan mai Ghost ɗin shi zaka je ka ɗauka. Yanzu in na ɗauki wannan nayi da shi, to nayi asarar kuɗina, domin na zaɓi wrong partner da zan yi wannan. Ga Tomi, shi ma yana karɓa, amma ya danganta da waɗanda suke yi wasu abubuwa. To gashi nan za ka yi ta scrolling, za ka yi ta scrolling har sai ka ga Gospay. Za ka gani in kai ta zuwa, gashi nan na wuce shi ina sane. Za ka gani. To kun ga wannan shine Gospay ɗin, gashi nan. Wannan shine Gospay. Wannan shine Gospay, gashi nan yayi trade 5,127, 5127 trade, yana da 99%. So abin da kawai za ka yi shine sai ka zo ka danna buy. In ka danna buy, sai ka zo ka danna amount ɗin da kake da shi a can wallet ɗinka na Gospay kenan. Sai ka zo ka rubuta, misali ina da 56,000, zan tura 56,000. Kun ga za a bani 90 USDT kenan na limit ɗin dala 100. To kawai sai in danna buy. To a nan a kula, to payment method, a kula sosai da sosai. Mu kula sosai da sosai. Za ku gani in muka zo muka ce bari ku ga abin da zai ci. Kun gani? To Gospay is on is it is has its own payment processor. Register on Gospay first, that is wanda muka yi jiya kenan, muka bayani, and buy directly at the best price of the market. Send me a screenshot here after the purchase. Abin da za ka yi shine za ka wannan number, you need it, kana son ta, za ka copy wannan number. So amma ko ka kwafe ta ko ba ka kwafe ta ba, wani lokacin za ka ga Gospay ɗin a baya online, to za ka iya taɓa shi ta wannan number, sai ka gaya mai ka yi making payment. So yanzu abin da za ka yi shine, misali za ka koma baya, sai ka zo ka taɓa to payment method. Idan dai har ta Gospay ka je ka tura wannan, nan gurin za ka zo ka zaɓa. Nan ba mu yi shi ba, nan ma ba mu yi shi ba. Akwai yanda ake aiki da shi shi ma. So nan gurin shi za ka zo ka zaɓa kenan. To kawai sai ka danna. Idan ka danna haka, kun gani zai kawo nan gurin. To sai ce nan in ya danna, bayan ka danna notify seller, sai ka zo ka yi screenshot na wannan. In kai screenshot gaba ɗaya, gashi nan, gashi nan, sai kai screenshot, sai ka je ka tura masa. Sai ka tura masa a nan gurin. Misali wannan ɗin da ka zaɓa za ka bar shi. Misali yanzu ba abin da za ka yi a nan, sai ka je can bayan ka gama turawa fa, sai ka zo ka danna transfer next, sai ka dawo nan. Misali, sai ka shigo Gospay ɗinka, Gospay gashi nan. Na san dai insha Allahu mun gane yanda ake nemo merchant ɗin. To yanzu turo kuɗin zamuyi. Ban danna transfer next ba saboda kuɗin ai ban tura shi ba kuma bai je ba. So yanzu zan nuna mana yanda ake tura. Though dai a kuɗi na empty ne, bai wannan ba. Gashi nan yana zuwa. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga ni nan na shigo cikin ainihin wannan app na Gospay. To kuma gashi account ɗina is activated, validated.
Tun 2012 ga watan takwas, 8 ga watan wannan, to an yi validating, an yi kuma wannan. To nan column ɗin farko da kuke gani na nan shine na deposit, wanda in za ka yi amfani da credit card ɗinka ka saka. Nan shine wallet ɗinka inda ka yi deposit. A nan gashi nan an yi ma alamar a wallet inda za ka ga adadin XOF ɗin da kake da shi. To yanzu misali muƙaddara ba depositing zan yi ba, muƙaddara a za mu yi depositing 56,000 shine limit na UBA. UBA za ka iya sa 56,000 sai ka yi depositing. Misali gashi nan na yi haka. Na danna, za su gaya ma banda amfani da GT. Yanzu depositing ne. Na riga na yi order da shi a can, saboda ba order zan yi ba, kawai na yi ne don na nuna mana. Gashi nan zai kawo mana. To a nan gurin nan French ne, sai ka zo ka danna nan ya koma English. In ya koma, sai ka zo ka zaɓi a credit card. Inda mobile money za ko Orange ko Moov ko waye a za ka iya yi, ko Free Senegal da wasu abubuwa. Yauwa, a gashi nan yanda kuke gani. A to da ka danna can zai kawo ka nan gurin. Nan za ka shigar da card number ɗinka ne, Visa ne ko Master. Nan kuma za ka shigar da month and the year of your card. Sai nan kuma ka shigar da CVV. Nan abin da za ka fara, last name on the card. Last name a katinka. Idan katinka ba shi da suna, to wannan alert ɗin da suke maka na OTP, ka duba ka ga ya arrangement ɗin sunan yake. Sai ka rubuta shi kawai yanda ka gani a wannan alert ɗin suna. Nan kuma first name ne, sai kuma ka sa email address ɗinka. Nan sai ka zaɓi country ɗinka, Nigeria kenan. Nan sai ka zaɓi state ɗinka, in Kano ne, in waye. Address in ka ga dama za ka iya sa number gida kawai da ɗan address ɗin da waye. Nan state ka sa state. Nan kuma zip code, in baka san zip code ɗin unguwarku ba, sai ka rubuta sai ka sa 00 guda biyar. In ka sa 00 guda biyar, shi kenan ya isa kawai. Da ka gama sai ka zo nan gurin sai ka danna next. To wannan yanda ake depositing, zai kai ka inda za ka sa OTP, daga nan sai kuma a yi crediting wallet ɗinka insha Allahu. To bayan mun gama da nan kuma na yi cancelling yanzu. To yanzu za mu je kuma maganar payment. To gashi, bari in koma baya dashboard. Gashi nan, to nan kenan. Kana gamawa da ka yi daidai za ka ga XOF ɗinka a nan. To yanzu muna so mu yi P2P. Gashi nan ya rubuta muku Ghost P2P, Ghost P2P, Ghost P2P, wannan shine. To sai ka zo ka rubuta amount ɗin a wannan ɗin da kake da shi. Sai in rubuta 56,000 misali. Gashi nan na sa 56,000. To idan dai na yi, za su kawo mana shi nan, zan yi depositing. Misali total deposit, sai na danna haka in ina da shi. Sai na danna. Na gani, kowa yana gani insha Allahu. To gashi in dai na haka misali, sai na danna haka. Gashi nan. To dalili da yasa wallet ita is empty, kuɗin ba zai je inda zan yi wannan ba. So shi wannan zan tura wa Gospel. Idan na tura masa abin da kuɗin zai dawo nan gurin, nan gurin. In ya dawo nan gurin zan gan shi a nan. To a nan gurin zan zo in zaɓi order da na 1 to 2 ko waye waye. Sai na screenshot ɗin nan gurin sai na tura. Zai gani shi, yana gani a nan, to zai saka mini, zai duba transaction ɗin da komai sai ya saka mini kuɗina insha Allahu. Nan gurin gashi nan yanda kuke gani. Nan gurin shine inda za ka zo ka sa misali adadin XOF ɗinka da komai da kuma, excuse me. Za ka zo ka sa adadin XOF ɗin da za ka ɗiba, sai ka ce send. Kana cewa send, zai tura maka shi wajen ainihin inda za a yi transfer ɗin. Daga nan kuma sai ka je ka kwafi wajen transfer. Yanzu kun ga na yi depositing ɗaya. Da na yi depositing sau ɗaya, total amount na 1,000 total deposit. In kuka kula ai 500, ina jin 5,000 na fara yi. Gashi na 5,000 na tura mai 5,000. Sun zaɓi cajin su amma sai suka samun 10,000 ɗina daidai, ga date ɗin, ga komai. To da na gama sai na zo nan gurin. Da na zo nan gurin kawai sai na ce send. Ina cewa send, nan gurin zai zo ya tsaya. Zai zo nan gurin ya tsaya. Kun gani? Bari in danna wannan cancel wannan ɗin. Kun ga in ya zo nan ya tsaya, nan ma zai buɗe. To zai zo nan ya tsaya. Sai ka screenshot wannan abun nan danna wannan ɗin ya yake da suna Plus and minus ɗin zaka danna, zaka buɗe, saboda yana so ya ga detail na transaction. Sai ka danna, misali wannan ne, sai kawai sai kai screenshot ɗin nan gurin. Kai screenshot kawai, sai ka zo ka dawo nan kan Gospay ɗinka. Kana zuwa sai ka danna wajen chat ɗinsa, amma ka fara danna transfer next tunda yanzu ba yi zan ba. Sai ka danna, sai ka tura masa kawai hoto. Kawai sai ka kwafo, sai ka tura mai yanda dai kai P2P normal. To kana yi, insha Allahu za ka ga ya saka maka adadin kuɗinka da za ka yi wannan da ka tura masa, zai saka maka USDT ɗinka. To wannan shine yanda ake yin P2P da wannan GOST ɗin a taƙaice, insha Allahu. So kuma duk wanda bai gane ba zai iya yin tambaya a cikin group, rubuta, sai na yi attending ɗinsa, ko da screenshot ne ko da wasu abubuwa, sai na tuttura da yardar Allah. Allah ya bamu nasara. Kar ku manta ku yi comment da like da komai. Assalamu alaikum.